Wannan kotu mai albarka ta yanke wa Hajiya Bintalo ɗaurin shekara 5 ko kuma taron naira 450,000. Amma an turo mana da saƙo akan cewa an tambaya a kotu waye ne zai tsaya mata. Sai aka ce wani saurayi mai suna Jagwado ya tsaya mata a maimakonta saboda baya son a ɗaure wannan matar. To saboda haka ya sa muka kira ka wannan ofis ɗin namu. Ba don komai ba sai don mu ji daga bakinka, sa'annan ka biya wannan kuɗaɗe da aka yanke mata na wannan tara naira 450,000. Kai, ka ce 450,000? Wai wai wai, ni ko ina zan samu wannan kuɗin? 450,000? Ranka shi daɗe, 450,000 fa ka ce. Eh, shi ne adadin kuɗin da aka yanke mata a matsayin tara. Sannan a kotu kuma an yi tambaya akan cewa waye ne zai tsaya mata. To shi ne sai ka ce kai za ka tsaya mata, za ka biya wannan kuɗin. To saboda haka ne ya sa muka kira ka nan domin ka sauke wannan kuɗin, domin mai Hajiya Bintalo ta sami 'yancin kanta. To muna jira ka kawo kuɗi, Malam Jagwado. Wallahi tallahi ranka ya daɗe, na ɗauka tsayuwa irin haka ce kawai ita ne zai sa ta samu 'yancin kanta. Amma ni ba wai da wani nufi na yi wannan magana ba. Wallahi ranka ya daɗe, kai ranka shi daɗe. Wallahi na zauna mata, na fasa tsayuwar ma gaba ɗaya.